Na gaskiya ba, bai yadda ya faɗa shi. Akwai mutanen da ka zagaye da shi, musamman a za mu ce kamar misali, ai a ƙaramar hukumar mulkin Gusau akwai majalisa, ko ba haka ba? So akwai waɗanda suka so mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gusau ya yi amfani da wata dama ya ba su kayan al'umma ko kuma aikin da mai daraja gwamna ya sa shi domin a hitar da mai daraja gwamna kunya, ya ba su wannan dama domin su yi duk da cike da kayan mutane. Wani daga wannan lokaci idan aka tura mashi kuɗi ga akawun ɗin shi, ya tsallake kenan, ya ma bar kujerar ta kansila, ba a koma ganin shi. To kaga wanga abun ba za mu lamunci ba shugaban karamar hukumar mulki ya amince da waɗannan mutane, domin duk abun da ka ji mutum na tada jijiyojin waya, ko ya yi ɗumi, ko ya zo ya rubuta a Facebook, ko ya ce ba a mai kaza ba, ko ba a masu adalci ba, in ka auna faɗan kai ne ya kai, ba faɗan al'umma ba. Yau mai daraja gwamna, kwanukan baya da suka wuce, babu kansilan da ba a ba naira miliyan 4,800,000 ba, ko in ce ma miliyan 5 in short. Akwai wanda waɗin shi ma ba a san an ba da kuɗin ba, domin bai ɗiba ba, ya ce da Allah ku riƙa, mai daraja gwamna ya ba mu wanga domin mu yi amfani da shi, don haka kuma ku riƙa ku ku sai bai ba. To idan ya hito yana ta da jijiyojin waya, ba wai mutum ba ne wanda za mu saurare shi. Mu abin da zai hitar da mai daraja gwamna kunya da al'umma a ƙaramar hukumar mulkin Gusau shine mai girma ciyaman zai yi. Kuma ba mu tsoron kowa ya hito ya kalubalance mu. Mu ma a shirye muke da mu kalubalance mutum. Muna da tarihin ka, muna da abubuwan da haka yi waɗanda mun ka san ka cutatar da al'umma a lokacin da aka gwada ka aka baka dama. To ni ba ni za ka hito ka waɗi yanzu. Don haka ni karamar hukumar mulkin Gusau da sauran al'ummar da muke wakilta, in dai ba maƙiyan Allah kake ba, ba dole ba ne sai abu ya kawo gare ka yan amma wani ka ji daɗi, kai ma wata ran zai kawo gare ka. Don haka shugaban karamar hukumar mulkin Gusau, ina ganin sai dai a samu na biyu ɗin shi, amma babu na ɗaya ɗin shi.
Ku ci gaba da kasancewa da Usain TV, kainuwa da shan Allah, ba da shan mutane ba.
Kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, a karon farko a wannan ɗakin namu muna ansa bakuncin ɗaya daga cikin masu baiwa shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gusau shawara, Honorable Abubakar Imam. Amma ga al'adar shirin, kafin mu shiga a cikin shirin, mukan ba da dama domin ka gabatar mu da kanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau Asabar 25 ga watan Afrilu, na shigo wannan gidan TV na Yusan domin in wayar ma al'ummar karamar hukumar mulkin Gusau da kansu akan irin ɗawainiyar da shugaban karamar hukumar mulkin Gusau ke yi domin kare mutuncin gwamna Dauda Lawal da kuma hitar da mai daraja gwamna kunya akan harkokin da na shahi siyasa. Sunana Honorable Ibrahim Muhammad Maigoro, Birnin Rawa Gusau, kuma mai ba shugaban karamar hukumar mulkin Gusau shawara akan harkokin siyasa da kuma jama'a.
To ya kake ganin wannan haɗaka da aka yi, kama daga zan iya cewa mai girma gwamnan jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal ya ayyana ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC, kuma na san jagoran ka kai ma gwaninka Honorable Abubakar Imam, shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gusau, yana ɗaya daga cikin wanda ya ayyana ficewa daga jam'iyyar APC, PDP zuwa APC. Ya kake kallon wannan lamari?
Alhamdulillahi, mu a matakin karamar hukumar mulkin Gusau, duk abin da ya shahi mai girma shugaban karamar hukumar mulkin Gusau ya shahi mu, domin ita siyasa ba ƙala Allahu ƙala Rasulullahi ba ce, abu ce wadda ake yi domin ci gaban kai da kuma ci gaban al'umma da kuma gina ƙasa. A duk inda mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya shiga, a shirye muke da jefa ƙahon mu kuma mu kare mashi mutuncin shi a matakin karamar hukumar mulkin Gusau, domin samun haziƙin shugaba kuma mai dattaku wanda ya san ya kamata, kuma wanda Gusau Local Government tana ɗaya daga cikin jihohi a Najeriya waɗanda ake alfahari da su. Ina ga ita ma ta biyu a Najeriya, wanda duk wanda ka ga yana mulkin ta, to mutum ne wanda ka iya ɗaukar pressure da ƙalubale da kuma duk irin zarge-zargen da za a mashi yana iya ɗaukar su, domin shi shugabanci bai tahiya babu zargi kuma babu ɓaci.
Don haka mun goya ma mai daraja gwamna baya 100% na shiga shi jam'iyyar APC, kuma duk abin da yake so shi muke so, kuma duk abin da zai goya mashi baya shi muke goyon baya. Idan ka ce baka mai daraja gwamna, to ba ma yanka. Idan ka ce kana mai daraja gwamna, a shirye muke da kare maka mutuncin ka duk inda ka canci kanka.
To, kasancewar za mu iya cewa duka shugabannin jihar Zamfara, kama daga tsohon gwamna Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, Honorable Abdulaziz Yari Abubakar, da dai har Matawalle da sauransu, mun ga yadda kake fitowa a kwanakin baya da kake caccaka irin yadda suna gudanar da mulkin su. Yanzu kuma gashi an haɗe. Kana kallon wasu ba za su kalli cewa kila nan buƙatar ku ne tana biya ne, shi yasa yanzu ya kasance
A MD, ita siyasa dole sai da challenge. Sannan ɗan siyasa yana da kurakurai kuma yana da abubuwan da dole ka yaba shi. A duk lokacin da zan yi challenging ɗin waɗannan mutanen, zan yi challenging ɗin su ne akan wasu abubuwa da suka yi waɗanda ba su kamata ba, kuma zan yaba su akan wasu abubuwa da suka yi waɗanda na kamata. A ko shekaran jiya da ta gabata, ai wani audio ya hita tsakanin Mugira da shi mai girma minista. Wannan audio da ya hita ai taimako ne a gidan siyasa. Wasu suna ƙalubalantar mu Mugira akan suna zargin cewa ya fitar da bidiyo. Ko da shi ya fitar da shi, to ai yayi siyasa, domin ya taimaki mai daraja gwamna kuma ya taimaki shi mai girma minista, domin mai girma minista ya ga babu wani abu da ake yi da shi. To don haka bare ya dan samu gabar da zai gaya ma Mugira labari, don haka bare ya dan bashi episode domin ya samu gabatar da shi zuwa ga al'umma su ji halin da ake ciki. Kuma wanga korafi da ya ai insha Allah ya karɓi, tunda yana da tabbacin insha Allah mai daraja gwamna zai iya ƙoƙarin shi na ganin cewa ya magance wayannan matsaloli insha Allah.
To, za mu dawo a ƙaramin hukumar mulkin Gusau. Honorable Abubakar Imam Barista, kasancewa ka sha fitowa a irin wayannan kafafen yaɗa labarai ne da kake bayyana irin ayyukan shi. Ya kake ganin capacity shi a ƙaramin hukumar mulkin Gusau, irin ayyukan da ya yi, kasancewar ana ganin garin Gusau gari ne wanda za a ce mai girma gwamna kusan shi ke aiwatar da wasu ayyuka, amma ba a ga ayyukan shi mai girma shugaban ƙaramar hukuma a bayyana ba?
A to ai alhamdulillah, shi shugaban ƙaramar hukumar mulkin gudan Gusau sha kundum ne. A tarihin Gusau Local Government ba a taɓa ciyaman wanda ya taka capacity ba irin shi, tun daga matakin insecurity, matakin capital development da kuma matakin welfare. Akwai abubuwa waɗanda ya ɗauko na tsare-tsare waɗanda sai dai a yi koyi da shi, kuma waɗanda zamani ya zo da shi kuma ya yi amfani da su. Yau idan ka duba, ya gyara asibitota daban-daban waɗanda ya yi kwari su, ya canza musu tsari, ya yi musu gini na zamani. A kwanan nan ma da suka wuce ya je ya gina block mai ɗaukar gado 12, kuma ya samu shiga gadaje a ɓangaren Kwata, wanda asibitin Kwata, wanda mutanen Kasharuwa, ruwan Kasharuwa, to abun nan ne a unguwar Mangwaro, dukkansu suna amfana da wannan asibitin. Kuma an yi shugabanni waɗanda suka gabata waɗanda su mutanen wannan yankuna sun ta nema su taimaka musu domin su inganta wannan asibitin da wannan block ɗin da gadaje domin a kwantar da marasa lafiya, ba su yi ba. Su kaga mu kowanga abun kawai muka tsaya muna alfahari da shi shugaban karamar hukuma, kuma sai dai a yi koyi da abun da ya yi. Sannan gehen welfare, shi ne mutum na farko wanda ya fara raba mashin guda 70 ga al'umma, ya ba da tela ƙwara 70 ga al'umma, ya ɗauko tela ƙwara kusan 200 ga al'umma, ya ɗauko injimomin niƙa kusan ƙwara 150 ga al'umma, ya zo ya raba tsabaragen kuɗi naira miliyan 10 zuwa ga al'umma domin su lakkata jari. Bayan haka akwai abubuwa da agga mai girma shugaban karamar hukuma waɗanda yake policy ne nashi, duk abun da ba
Amma wasu na zargin shi shugaban karamar hukumar ke akwai aminan shi, wanda daga cikin ma akwai kansila mai ci yanzu wanda aka masfika. Muna ganin yadda yake rubuce rubuce, duk da yake har yanzu bai ayyana da wanda yake ba, amma wasu
A to ai shi wannan ne ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, bai bi mai daraja gwamna a APC ba.
Eh to, amma mutum kuma yana shu
Ai suna da yawa. A ƙaramar hukumar Bukkuyum an samu mutum biyu.
A ƙaramar hukumar mulkin Gusau ma shi akwai kansilan da kake bayani, shi ke ne bai bi ba. Ko kana da wata takarda wadda ya rubuta a rubuce na cewa ya bi gwamnatin jihar Zamfara?
Amma mun ga irin
Ai ita siyasa akwai wanda adda amana ga dangadin in kana tare da shi, ba siyasa ta haɗa ku ba, kuma za ku haɗu wurin siyasa. Akwai kuma wanda siyasa ta haɗa ku kuma zai zama mai amana gare ka, ko da ba siyasa ko riga kun zama abu guda. Ko da kaka jan ana faɗin siyasa ba ta da amana, ka gane ku, to ƙarancin ilimin addini shi ke kawo rashin amana. Inda ilimin addini ba za ka yadda ka yi rashin gaskiya ba, a ce ka yi rashin gaskiya a yi alawar da kai. Don haka shi wannan da kake magana kansila, ka aje shi gehe, bai cikin schedule ɗin gwamnatin jihar Zamfara, baya ciki. Don haka duk abin da zai hito ya yi ko ya faɗi ko kuma wani ya biyo bayan shi, don akwai waɗanda yake communication da su, muna da labari cikin su, ko su biyo bayan shi su yi abun da suka so, wannan ba damuwa ba ne. Nan gaba kaɗan gaskiya za ta hito kuma za mu haɗu da abin da abu.
To za a ci gaba da mu'amala da shi ta gudanar da mulki?
Ya danganta, ai ga siyasa kai ka kurar kanka, ga siyasa kai ka kurar kanka. Idan ka kyamaci mai daraja gwamna ko ka kyamaci shugaban karamar hukumar mulkin Gusau, to wace mu'amala za ka zo ka yi a gwamnatance? Babu ta.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, yanzu haka kai tsaye muna tare da mai baiwa shugaban karamar hukumar mulkin shawara akan abin da ya shafi siyasa, Honorable Ibrahim Mai Goro Birnin Ruwa. Abu na kusa da ƙarshe, wasu suna cewa akwai tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Bello Muhammad Matawalle, da gwamna Dauda Lawal, kasancewar shi sun daɗe suna takun saƙa a shi wanda ake zargin shi gwamnan Matawalle da sabin da saci ko kuma da zargin shi na saci kusan 7 biliyan. Za mu iya cewa gwamna ya ta yunkurin ma dawo da waɗannan kuɗaɗen da abubuwa, amma kusan sai muka ga gashi yanzu sun haɗu, sun dunkule, sun zama abu guda. Kuma wasu na zargin cewa shi mai girma vice president, wanda bai taɓa takowa jihar Zamfara ba domin nuna damuwar shi akan abin da, amma gashi ya zo jihar Zamfara. Ina son ka ansa ni wannan tambayoyi.
Duk abin da ya shahi issue ɗin siyasa na politics wanda gwamna ko president gwamna ya yi, kana jina, ina da tabbacin cewa mai daraja gwamna zai share da wayannan abubuwa, saboda ai ita siyasa akwai lokacin da in mutum ya fito maka ya nuna maka cewa shi jan waya ne, ko yana kallon cewa akwai wani wata rawa wadda yaka ganin yana iya takawa, kai ba za ka iya taka ta ba, so sai ka hito ka nuna mashi cewa shi ƙarami ne a matakin siyasa, ko matakin local government, ko matakin jiha, ko matakin national. Ai mai girma gwamna Dauda Lawal a Najeriya ba batacci ba ne, mutum ne wanda yake ɗan siyasa, kuma mutum ne wanda yake yayi mu'amaloli da mutane a faɗin Najeriya, ba ma faɗin Najeriya ba, ƙasashen waje gaba ɗaya. Don haka kada ka taɓa tsammanin cewa wai mai daraja gwamna zai waiga ga abubuwan da aka yi baya, zai haɗa kan 'ya'yan jam'iyya gaba ɗaya. In ba sunan munafuci shi ba, ina da tabbacin cewa mai daraja gwamna ba zai ci amanar duk wani ɗan jam'iyyar APC da an haɗi da shi ba yanzu.
To da ƙarshe, wani sako gare ka?
Da ƙarshe, kira na ga masu zargi a ƙaramar hukumar mulkin Gusau ita ce, mu muna da ciyaman wanda ba mu taɓa irin shi ba a jihar Zamfara, kuma ba mu taɓa mutum mai kawaici ba ga al'amarin duniya irin shi, kuma ba mu taɓa mutum wanda gidan shi yake buɗe ba sahe da rana yana sauraren ƙorafe-ƙorafen al'umma, ko babu za a saurare ka. Tun kamin ya zama ciyaman haka yake, har ya zama ciyaman kuma bai canza ba. Don haka muna kira gare su da su sani cewa abun da ba su sani ba su dinga bincike kamin su aiwatar da shi. Rashin bincike yana sa ka takalo ma kanka kai ma laifin da ka yi, domin duk waɗanda ke zargin shi ko suka bacin shi a siyasance, muna da abubuwan da sun kai ma al'umma da gwada su da aka yi suka yi rashin gaskiya. Don haka a shirye muke mu da kare mutuncin namu, domin mun san mai gaskiya ne, kuma kullum ƙoƙarin da ya kai ya za a iya kare mutuncin mai daraja gwamna domin ya hitar da shi kunya a ƙaramar hukumar mulkin Gusau da kuma Her Excellency Hajiya Huriya Dauda Lawal. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara musu ƙarfin gwiwa kuma ya ba su lafiya, ya sa su ƙara wannan mulki lafiya, musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi.